Wannan bidiyon jan hankali ne zuwa ga al'umman Nijar da kuma al'umman Najeriya mazauna ƙasar Libya. Yau 24 ga watan Januwari. Wani babban al'amari ya faru a wannan ƙasar Libya, sannan kuma a cikin Tripoli, wanda irin wannan abin bai taɓa faruwa ba, sannan kuma in ya faru ban taɓa gani ba. Saboda haka zan tura saƙo a dunƙule zuwa ga al'umman ƙasar Nijar mazauna ƙasar Libya, musamman Tripoli, zuwa ga al'umman ƙasar Najeriya mazauna ƙasar Libya, musamman Tripoli, tare da kuma jan hankali da kuma tura saƙo zuwa ga safaran Najeriya da kuma zuwa ga safaran Nijar. Duk wanda ya ci karo da bidiyon nan nawa ya yi min sharing ɗinsa domin saƙon nan ya je inda muke so ya je. Ita matsala domin da kaɗan da kaɗan take tashi ta zama babba. Ni da iya sani na, sannan kuma iya fahimta na, duk mutumin da aka ce ɗan Nijar ne shi, tun daga Nijar ya taka ya zo wannan ƙasa ta Libya, to ba ya zo wannan ƙasa ba ne wai don ya zo irin ya yi yawon jin daɗi ko wani abu ko makamancin haka. Ya zo ne domin ya nemi abin da zai nema ya dogara da kansa, wanda kuma yana tunanin in a can yake ba lalle ba ne ya samu wannan abin. Haka zalika duk ɗan Najeriya da ka gani ya bar ƙasarsa ta Najeriya ya zo wannan ƙasa ta Libya nema, to ba ya bar ƙasar Najeriya ba ne don ya zo ya ji daɗi ko kuma ya yi yawon shaƙatawa a ƙasar Libya ya koma. Ya zo wannan ƙasa ne domin ya dogara da kansa, ya samu abin da zai rufa wa iyayensa da kuma 'yan uwansa asiri game da rayuwarsa, game da dukkan wasu al'amari. Ga wannan ɓangarorin guda biyu, ko Nijar ko Najeriya, duk ɗan adam ɗin da ka gansa a cikin wannan ƙasar ta Libya, to ba daɗi ba ne ya kawo sa. A kaso 100, kaso 99 ba daɗi ba ne ya kawo su, sun zo ne domin su nema mu dogara da kanmu. To abu na farko zan fara da kai ɗan malam. Maganganu da kai tabbas ka yi kuskure. Na ci karo da bidiyon ka guda ɗaya, bidiyon ka na gani, amma na yi maka comment a ƙasan wannan bidiyon naka. Wannan bidiyon da ka yi tabbas ka yi kuskure. Domin akwai hadisin da yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana ɗaya daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar shiga abin da bai shafe shi ba, abin da babu ruwansa. Magana kuma da ka yi musamman akan Rara, ka yi magana akan kar a fito a zagi duk wanda ya zagi mahaifiyar Rara, ya zagi mahaifiyarsa ko wani abu, ai mutane sun sani. Sannan kuma Hausawa suna cewa ɗan kuka shi yake jawo wa uwarsa jifa. Yau a rayuwar nan ta duniya ka duba irin illar da Rara ya yi wa arewacin Najeriya. Ka duba irin matsaloli da Rara ya yi wa arewacin Najeriya. Ana cikin talauci, rashin tsaro, ana cikin matsaloli, amma sai lissafa wannan matsalolin ya ce duka an magance su. Arewa ba ta buƙatar komai, Arewa na godiya. To wannan ba irin ɗan mutumin da za ka zo wai ka goyi bayansa ba ne ko ka yi magana wani abu makamancin haka a kansa. Ita fa gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. To saboda haka bidiyon da na ci karo da shi wanda aka turo min yau Juma'a 24 ga watan Januwari, an turo min bidiyo akan wasu al'umman Nijar suna dukan ɗan malam aka ya dawo daga masallaci game da wannan bidiyoyin da ya yi ko bidiyon da ya yi. To magana ta gaskiya wannan haƙƙinku ne safara. Sannan kuma ku karan kanku, mu Takarawan, mu karan kanmu, duk ɗan Nijar ɗin da kaga yana son zaman lafiya a ƙasar nan ko ɗan Najeriya da kaga yana son zaman lafiya, to wallahi ba zai yi ƙoƙarin ya tada fitina ba. Magana ta gaskiya, wannan idan suka fahimci ana irin wannan matsalar a wannan ƙasan, to wallahi kowa sai ya kuka da kansa. In dai Larabawa suka gane wai ga abin da yake faruwa, ko ana irin wannan a yi taro ko a daki wannan ko a taɓa wancan, balle ma har ta kai ga wani an kashe wani ko wani abu ko makamancin haka, To wallahi wannan abin zai iya shafar duk wani wanda yake wannan ƙasar, ko ɗan ina ne, in dai ba ƙasar ka ba ne, ɗan Afirka ne kai. She ya shafi duk wanda yake shigowa ƙasar nan, Chadi, Mali, Kamaru, ina ne, Burkina, duk wanda yake ƙasar nan, Sudan, gaba ɗaya sai ta shafe su, har 'yan Masar sai ta shafa. Wallahi sai ta shafa. To saboda haka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga kowane ɓangare biyu. Jan hankalin da zan yi gare ku, musamman al'umma biyu, ɓangaren Nijar ko ɓangaren Najeriya. Idan ya tabbata cewa wannan ɗan Najeriya ne, ya fito ya yi ɓatanci ko ya yi wani abu mara kyau ga shugaban ƙasarku ko wani abu makamancin haka, ko ya zage ko cin mutunci, menene amfanin hukumar safara? In ɗan Najeriya ne ya fito ya ci mutuncin Nijar, ya wulaƙantar da Nijar, ko kuma ya kama sunan shugaba ko ya ci mutunci, me amfanin safara? Za ku ɗau sunansa ku kai shi safaran Najeriya, duk inda yake safara za ta nemo sa. In kai ɗan Najeriya ne kaga 'yan ɗan Nijar ya fito ya ci mutuncin ƙasarka ko kuma ya zagi wani ko wani abu makamancin haka ko makamancin haka, to menene amfanin safara? Safarar kenan yanzu safara ba ta da aiki ko kuma ba a biyayya gare ta, shi isa ake ɗaukan doka a hannu. Za ka sa hannu ne, za ka tashi ka kai wa safara. Ana safara hukuma ce wanda duk wani ɗan wata ƙasa yake ƙarƙashinta. Safaran Nijar hukuma ce wanda duk wani ɗan Nijar yake ƙarƙashin safara ta Nijar. Safaran Najeriya hukuma ce wanda duk wani ɗan Najeriya yake ƙarƙashin safaran Najeriya, ko kana so ko baka so. To saboda haka idan Larabawa suka ga irin wannan yana faruwa, za su ce safarar tamu ma ba ma mata biyayya ko kuma ba ta da amfani a gare mu. Za su ɗauki mummunan mataki a kai. Duk wanda yake ƙasar nan ya san su waye Larabawa, ya san mecece Libya, ya san abin da za su yi, ya san abin da ba za su yi ba. To wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. Wallahi mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi sa tsakani da Allah. Kai musulmi ne, sannan kuma ka san yanda za ka yi ka tsabtace harshenka. Duk wani yaƙi na duniya halamu ne, yana zuwa ne daga kalma, magana. Shi isa manzan Allah ya gargaɗi akan magana. Ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru. In ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, to shirin ma da za ka yi alkhairi ne. Allah ya sa mu dace.